Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barka da warhaka. Ga labaran namu na ƙarshen mako, wanda ni Aminu Abubakar zan karanto muku. Shugaban hukumar zaɓe na jihar Katsina, Alhaji Ibrahim Bako, ya bayyana ranar 11 ga watan Afrilu na wannan shekara a matsayin ranar zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Alhaji Ibrahim Bako ya bayyana hakan a wani taron manema labarai. Wakilinmu Abdulrahman Kabir Jani ya haɗa mana wannan rahoton.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Katsina ta sanar da ranar da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. Shugaban hukumar, Alhaji Ibrahim Bako, ya sanar da hakan ga manema labarai a ofishin hukumar da ke Katsina bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki, inda ya bayyana cewa.
Wannan taro mun kira shi ne musamman domin mu faɗi lokacin da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a wannan jiha tamu ta Katsina. Bayan tattaunawa da aka yi da komi da komi, an daɗe ana shirye-shirye, yau mun fito da ranar da za a gudanar zaɓe a jihar Katsina. Ranar da za a gudanar da zaɓen nan ita ce 11 ga watan 4 na wannan shekarar, wato watan April kenan. In aka ƙirga daga yau 11 ga watan Januwari zuwa wannan rana, za a samu kwana 90 daidai, yadda shi ne abin da doka ta ba da domin jam'iyyun siyasa su je su shirye-shiryensu na shiga wannan zaɓe da za a yi. Shi wannan zaɓe da za a yi, zaɓe ne wanda kowa ke jira, an daɗe ana jiran shi, kuma gashi Allah ya kawo mu lokacin. Wannan rana da aka sa, in kun lura, su ainihin shugabannin jam'iyyu ga su tare da su muke, kuma sun aminta da ita. Kuma insha Allahu Allah zai taimake mu ya mana jagora mu ga mun yi zaɓen nan a cikin lumana, a cikin sauƙi, a bin doka da ƙa'idojin da aka shirya na zaɓe. Kamar yadda muka faɗa, duk wanda yake da hannu da tsaki a cikin wannan tafiya, za a haɗa hannu da ƙarfe da shi domin a samu nasara akan wannan tafiya. Saboda haka ina jawo hankalinmu duka da cewa zaɓen nan namu ne duka, ba wanda bata shafa ba, da ɗan jarida da ɗan siyasa da waye, jiha dai tamu ce. Yadda muka yi kuma da ita, an ce yadda ka dama kununka haka za ka sha shi. Saboda haka fata ta a nan cewa za mu haɗa hannu gaba ɗaya mu ga cewa mun yi wannan zaɓe a cikin kwanciyar hankali. A 'yan jarida, ina roƙon ku arziki. Na san cewa daga yau za a fara yaɗa labaran lokacin za a yi zaɓen nan. Kuma kamar yadda na ce, ba wai jihar Katsina ba ce kaɗai, duk ƙasa za ta je ta nuna. Saboda haka muna roƙon ku arziki ku taimaka, kuma kuna da rawar da za ku taka ganin cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya mana jagora ya kuma ba mu sa'a a cikin wannan tafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An ƙaddamar da cibiyar koyar da sana'o'i ga masu buƙata ta musamman a garin 'Yan Ɗaki da ke ƙaramar hukumar Kaita. Kwamishinan wasanni da walwala al'umma, Alhaji Sani Aliyu Ɗanlami, ya ƙaddamar da cibiyar a garin 'Yan Ɗaki. Awal Ahmad Shago na ɗauke da ci gaban rahoton.
A ranar Litinin 10 ga watan 1 shekara ta 2022, Kwamishinan Ma'aikatar Kula da Harkokin Wasanni, Walwala da Jin Daɗin Jama'a na Jihar Katsina, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, ya ƙaddamar da cibiyar a garin 'Yan Ɗaki. Ita dai wannan cibiya, tsohon Sanata Umar Ibrahim Kurfi Inzarabe, wanda ya wakilci shiyar Katsina tsakanin shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019, ya asasa gina ta ne tare da gudunmuwar mai taimaka mashi na musamman a wancan lokacin, Honorable Ismail Usman 'Yan Ɗaki. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ƙaddamar da cibiyar, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya gode ma tsohon sanatan akan ƙoƙarin shi na asasa gina wannan cibiya.
A madadin mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina, Matawallen ƙasar Hausa, muka zo mu wakilce shi a wannan wuri don mu ƙaddamar da wani abu na alkhairi na wata santa wadda za a ci gaba da koyar da masu buƙata ta musamman.
Daga ƙarshe ya gode ma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, akan yadda yake ba ma'aikatarsa kulawa da goyon baya domin ba da walwala da jin daɗi ga al'umma.
A nashi jawabin yayin ƙaddamar da cibiyar, wakilin tsohon sanatan Honorable Ismail Yanɗaki ya gode ma gwamnan jihar Katsina akan yadda ya amshi cibiyar, ya kuma inganta ta akan yadda za ta ci gaba da amfanar da al'umma. Kazalika ya zayyano wasu muhimman ayyukan raya ƙasa na biliyoyin nerori da gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Masari ta aiwatar a ƙaramar hukumar Kaita. Shi ma a nashi jawabin na godiya, uban ƙasa hakimin Kaita, wanda ya samu wakilcin Galadiman 'Yan Ɗaki Alhaji Abdulyaziz Abdulkarim Kabir Usman, ya yaba ma ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina na samar da sana'o'i ga al'umma domin dogaro da kansu. Awal Ahmad, Mobile Media Crew.
Duk dai a cikin labaran namu na ƙarshen mako, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin hukumar kula da harkokin matasa ta tallafa wa matasa 100 da kayan sana'o'i domin su zama masu dogaro da kansu. Mai ma gwamnan jihar Katsina shawara akan ci gaban matasa, Alhaji Khalil Ibrahim, ya ƙaddamar da rabon kayan a sansanin matasa masu yi ma ƙasa hidima da ke a nan cikin garin Katsina. Wakilinmu Abdulrahman Kabir Jani na ɗauke da ci gaban rahoton.
Talata 11 ga watan 1 shekara ta 2022, mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin matasa Honorable Khalil Aminu Ibrahim ya kaddamar da tallafin a sansanin masu yi ma ƙasa hidima da ke bisa hanyar zuwa Mani a cikin garin Katsina. Tallafin da ya ƙunshi maza 50 masu sana'ar aski da mata 50 masu sana'ar gyaran gashin kai na mata, inda aka baiwa kowannensu na'urar ba da hasken wutar lantarki wato janareta, haɗe da kayan aski da kayan gyaran gashin kai na mata. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake kaddamar da ba da tallafin, mai baiwa gwamnan shawara ya jawo hankalin waɗanda suka amfana tallafin da su riƙe sana'a.
A nan Katsina aka yi Alhaji Iran Baba, a nan Katsina aka yi Alhaji Audu Fari, a nan Katsina aka yi Alhaji Barau Yaro, a nan Katsina aka yi Turakin Katsina Sani Suto, a nan Katsina aka yi Alhaji Usman Umbule. Duka wa'annan 'yan kaɗan ne na tsago muku daga cikinsu. 'Yan kasuwa ne da suka yi zarra akan sana'o'in da suka yi, kuma ina tabbatar muku da ba wanda ya ɗauki jalli ya basu, tashi suka yi da leburanci suka nema.
Da muhimmanci kuma kada su rena sana'a. Ya ƙara da bayyana cewa samar da abin yi ga matasa yana ɗaya daga cikin ƙudurorin gwamnatin jihar Katsina guda biyar. Sauran ƙudurorin gwamnatin sun haɗa da ilimi, lafiya, ruwan sha da noma. Taron da ya samu halartar coordinator mai kula da masu yi ma ƙasa hidima na jihar Katsina, sai daraktan kula da harkokin matasa na jiha da dai sauransu. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.
Ƙungiyar Lajnatul Hisba ta ƙasa reshen jihar Katsina ta ƙona katan-katan na giya da ta samu nasarar kamawa a Katsina. An ƙona giyar a filin zuba shara na hukumar kare muhalli da ke hanyar Jibiya a nan Katsina. Wakilinmu Ibrahim Nasir Faskari ya haɗa mana wannan rahoton.
Karon farko hukumar Hisba a jihar Katsina ta bi umarnin kotun Musulunci wajen ƙone giya ta miliyoyin nairori, wanda ya gudana a ranar Talata 11 ga watan 1 shekarar 2022 a birnin na Katsina. Da yake magana a lokacin ƙona giyar, shugaban ƙungiyar na Katsina, Hamisu Abubakar Imam, wanda ya samu wakilcin jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Halliru Umar, ya bayyana wannan yunƙurin na daga ƙoƙarin ƙungiyar a ƙoƙarinta na yaƙi da ayyukan asha a jihar Katsina.
Ta wannan giya an kama ta ne a can hanyar Kaita, daidai roundabout ɗin nan mai zuwa Shinkafi. To dama ita wannan hukumar da kullum aikinta na aiki ne wanda take aiki da kyakkyawa da hana mummuna. Kuma kullum in ta ga wani abu wanda ya kamata ta yi magana, za ta yi magana bakin ƙoƙarinta insha Allah.
Shugaban ƙungiyar ya kuma yaba ma sashen shari'a akan ƙoƙarinsa na bin ƙa'idoji da dokoki na haramta sha ko siyar da giya kamar yadda addinin Musulunci ya haramta. Shi ma mai ba Gwamna Aminu Masari shawara akan hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, Alhaji Hamza Muhammad Burodo, wanda ya samu wakilcin jami'in hulɗa da jama'a na sashen, Khalid Alhafiz, ya yaba ma ƙungiyar akan wannan namijin ƙoƙari tare da kiran ɗorewar hakan. Alhaji Hamza Muhammad Burodo ya kuma bayyana ƙungiyar a matsayin abokiyar tafiya a wannan sashe tare da kiran haɗin gwiwa a tsakaninsu domin cimma nasara. Shi ma a nashi jawabin, jami'in koyar da ɗa'a na biyu na ƙungiyar, Alhaji Muhammad Sha'ibu, ya maganta akan aikace-aikace wannan ƙungiya ta Lajnatul Hisba tare da yaba ma Gwamna Aminu Masari a ƙoƙarinsa na tabbatar da hukumar Hisba a jihar Katsina. Alhaji Muhammad Sha'ibu ya kuma yi kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da su taimaka ma wannan ƙungiya domin kawo ƙarshen ayyukan asha a jihar Katsina. Sauran waɗanda suka maganta a lokacin taron sun haɗa da Mai Shari'a Alhaji Ma'azu Boyi, Daga kotun shari'a ta biyu da ke GRA a nan cikin birnin Katsina. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na ƙarshen mako. Kar ku manta, za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na YouTube Mobile Media Crew, ko kuma a shafinmu na masayar ra'ayi wato Facebook Mobile Media Crew, ko kuma a shafinmu na yanar gizo mobilemediacrew.com. Ni Aminu Abubakar nike cewa mu zama lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin.